الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها ذي تساءل إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث هدي محمد صلى. Muna maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta Asabar, yau 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1044. Ina addu'a abinda za mu karanta a wannan azumi Allah ya sa albarka a ciki, sannan Allah ya azurta mu da muwafaka da yin daidai cikin duk abin da za mu faɗa. Allah ya tsare harshen mu daga kuskure a cikin littafinsa. Ladar da ake samu ta karanta Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin wannan wata na Alƙur'ani mai girma da wato sura da Alaramma ya karanta mana a halin yanzu, Suratu Sad. Wannan sura Wato in kana karanta ta a lokacin zaka fahimci gwagwarmaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lokacin da aka turo shi da wannan sako. Ba abun mamaki ba ne, duniyar Larabawa ta gama rikicewa, babu maganar adalci, doka guda ɗaya ce, shine mai ƙarfi shi ke da gaskiya. Wannan ita ce babbar doka da Larabawa suke da ita a wannan lokaci. Al'umma daban da zalunci babu abin da ta sa gaba. Babban addinin ta shine bautar gumaka. Al'umma wacce ba ta san darajar mace ba, al'umma wacce ba ta san kimar yara ƙanana ba. Za ka ji mutum ya ce ya haifi 'ya'ya guda 10 amma bai taɓa ɗaukan ɗaya ba balle ya sumbance shi. 'Ya'ya 10 bai taɓa ɗaukan ko ƙwara ɗaya ba. Wannan shi zai nuna maka irin yadda al'umma ta zama. Riba ta zama ruwan dare da duniya. Giya akwai wanda bai shan ruwa sai giya. Shan ruwa ƙauyenci ne. Dukkan wani ta'addanci da ke cikin al'umma babu wanda babu a cikinta. A rana ɗaya Allah maɗaukin sarki ya aiko mutum ƙwara ɗaya tallintal, ya ce yana so ya ba shi kwangilar canja wannan al'ummar gaba ɗayanta ta dawo nagartacciyar al'umma mai biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Al'ummar da a ɗakin Ka'aba kawai akwai gunki sama da 360, kowace rana akwai gunkin da ake bautawa, kowane gari da gunkinsu, kowace anguwa da nasu, kowane gida da nasu gunkin. Mai gida ma idan zai yi tafiya sai ya samu wani ɗan dutse ya ɗauka ya riƙe a matsayin Allah da zai ba shi kariya a hanya. A ce duk wannan al'umma ta dawo ta bautawa Allah ƙwara ɗaya tallintal. Kai ba sai an faɗa maka cewa za a ɗauki ba daɗi ba. Kamar tirela ce ta lodin siminti ta shawo gangara, ta zo tsakiya ka ce kana so ta yi baya baya ta sake komawa kan tudu. Rigimar ta fi haka. Amma Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa idan ka karanta surar zaka ji irin gwagwarmayar da aka yi da kafirai da yadda suke kallon wannan sabon addini da aka zo da shi. Ko a ƙasar mu lokacin da Ahlus sunna suka fara da'awa, ai an yi ɗauki ba daɗi, balantana a wancan lokaci. Allah ka gafarta mana. Wannan sura ta fara da harafi cikin huruful muqatta'at, wato shine harafin sadun. Allah ya ce sad. Malamai suka ce kamar abbreviation ne. Idan kai abbreviation, kai da kai kaɗai zaka gane me kake nufi, sai in ka faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? In nace sunana Muhammad K Haruna, to K ɗin nan ai sai dan na gaya maka ma'anarta. In ka ce Kabir, in ce kalla nake nufi, za ta ɗauka ko ba za ta ɗauka ba? To shi yasa malamai suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san me yake nufi da wannan harafi. Mun yi bayanin irin wayannan harufa a baya. Na'am, sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama.
والقرآن ذي الذكر.
Sai Allah ya ce wal Qur'an. Allah ya buɗe sura da rantsuwa, kuma da ya tashi rantsewa sai rantse da Alqur'ani mai girma. Malamai suka ce lillahi ta'ala an yi kusima bima sha. Shi Allah yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga damar rantsewa da shi, shi ba doka a kansa, duk abin da yake so zai rantse da shi. Shi yasa kana karanta Alqur'ani mai girma wani lokacin kaga Allah ya rantse da sama ya ce was sama'i wa dariqi,
والسماء والطارق.
wani wurin ya ce was sama'i zatil buruj.
والسماء ذات البروج.
In ya ga dama ya rantse da tashin alkiyama ya ce wal yaumi.
واليوم الموعود.
In ya ga dama ya rantse da mai ba da shaida da abin da ya ce wa shahidin.
وشاهد ومشهود.
In ya ga dama ya rantse da rana ya ce wa shamsi.
والشمس وضحاها.
In ya ga dama ya rantse da wata ya ce wal qamari.
والقمر إذا تلاها.
In ya ga dama ya rantse da yini ya ce wan nahari.
والنهار إذا جلاها.
In ya ga dama ya rantse da dare ya ce wal laili.
والليل إذا يغشاها.
In ya ga dama ya rantse da sama ya ce was sama'i.
والسماء وما بناها.
In ya Ya ga dama ya rantse da ƙasa ya ce wal ardi.
والأرض وما طحاها.
In ya ga dama ya rantse da rai ya ce wa nafsin.
ونفس وما سواها.
In ya ga dama ya rantse da taurari ya ce fala uqsimu bil kunnas.
فلا إذا عسعس.
In ya ga dama ya rantse da asuba ya ce wa subhi.
والصبح إذا تنفس.
In ya ga dama ya rantse da alfijir ya ce wal fajri.
والفجر وليال عشر.
In ya ga dama ya rantse da shafa'i da wutiri.
والشفع والوتر.
In ya ga dama ya rantse da dare sanda zai tafi.
والليل إذا يسر.
In ya ga dama ya ce wal laili idza ya gasha.
والليل إذا يغشى.
Ko ya rantse da yini ya ce.
والنهار إذا تجلى.
Ko ya rantse da hantsi ya ce wa duha.
والضحى.
Aha.
والليل إذا سجى.
Ko ya rantse da lokaci ya ce wal asr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Ko ya rantse da mafaɗar taurari ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum.
أقسم بمواقع النجوم.
In ya ga dama ya rantse da rayuwar manzon Allah ya ce la'amruka.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
In Allah ya ga dama ya rantse da kansa.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah duk abin da ya ga damar rantsewa da shi, shi yana dama ya rantse da abin da ya ga damar rantsewa da shi, babu doka a kansa. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantse a cikin ku to ya tabbata ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. In dai ba da rantsewa za ka yi ba da Allah to sai dai ka yi shiru. Ba dama ka rantse da kabarin sarkin musulmi ko da rawanin Shehu Dan Fodiyo ko da hubbarin Shehu Abdullahi ko ka rantse da aradu ko kwaran kwatsan gajimare ta faɗo kanki, to sai ta faɗa kanki, amma dai ba za ki rantse da ita ba. Ina fata an gane wannan. Na'am, in za ka rantse sai dai ka rantse da wa? Da Allah a matsayinka na musulmi. An gane wannan? Hadisin Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda. Yace man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah to yayi kafirci ko yayi shirka. Amma malamai suka ce ƙaramin kafirci ne da ƙaramin shirka. Idan ka rantse da wani Allah ka zama dan kware-kwaren arne ko dan kware-kwaren mushriki haka, ba dai 100% ba, amma dai dan kware-kwaren arne ka zama a wannan lokaci. Allah ka tsare mu da zama arne ko da kware-kware ne. To a wannan sura Allah sai ya rantse da me? Ya rantse da Alqur'ani mai girma. Na'am. Sai yanzu kamar ni ma zan iya rantsewa da Alqur'ani mai girma? Malamai sun ce ka rantse da Alqur'ani mai girma sifa ce ta Allah madaukakin sarki. Sifa ce ta wa? Ta Allah madaukakin sarki. Walaysa bi makhluqin, shi Alqur'ani ba halittar Allah ba ne. A siffa ce ta wa? Ta Allah madaukakin sarki, domin maganar Allah ce. Wannan shine abin da Ahlus sunna wal jama'a suka tafi akan shi. Allah ka gafarta mana. Na'am. Sai Allah ya ce yana rantsuwa da Alqur'ani. Wani Qur'anin? Sai Allah ya ce zizzikir, wanda yake kunshe da tunatarwa. Shine ma'anar zizzikir, ma'abucin tunatarwa, wanda a cikin shi akwai tunatarwa. Zai tunatar da ke ibada, zai tunatar da ke halaye na ƙwarai, zai tunatar da ke ambaton Allah, zai tunatar da ke ranar tashin alkiyama, zai tunatar da ke akwai wuta a gabanki, zai tunatar da ke akwai aljanna, ya tuna miki akwai siradi, ya tuna miki akwai hisabi, ya tuna miki akwai sikeli a lahira, ya tuna miki akwai auna ayyukan bayi, akwai raba littattafai, ya tuna miki akwai abubuwa da zaki iya mantawa muhimmai waɗanda suke gabanki. Alƙur'ani mai girma zai tunatar da ke. Shi yasa Allah madaukakin sarki na shi da wato zizzikir, wato wanda yake kunshe da tunatarwa. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan littafi. Allah ya sa wannan littafi ya zama yana tunatar da mu abin da ya kamata ya tunatar da mu. Shi yasa yayin da kake karanta Alƙur'ani ake so kana karantawa kana tintintini, domin abin da ake buƙata Qur'anin yayi me ya tunatar da kai. Shi yasa ake yin wa'azi da Alƙur'ani mai girma. Me yasa ake yin wa'azi da Alƙur'ani mai girma? Domin a tunatar da al'umma. Al'umma idan ba a mata wa'azi sunanta matacciyar al'umma. Ina tabbatar muku wannan Najeriya da muke ciki, yadda ma'aikata ke yin yajin aiki in ba ba su albashi ba, da masu wa'azi za mu yi yajin aiki a ce duk wani mai wa'azi a Najeriya ya yajin aiki, Aka daina wa'azi na wata 3, in ba a yi sa'a ba Allah zai kifa Najeriya. Banda Allah babu wanda ya san bala'i da musifar da za ta sauka. Ba musifa cikin al'umma kamar a ce ba a cewa qala Allahu, ba a cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bala'i ya gama sauka cikin al'umma kenan. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ake yin wa'azi da Alqur'ani mai girma dan a tunatar da al'umma su dawo su biwa, su dawo su bi ubangijinsu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Abun mamaki, duk da wannan Qur'ani yana kunshe da tunatarwa, Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba a wajen su kafirai. Su kafirai maimakon su saurari Qur'anin, maimakon Qur'anin ya tunatar da su, a su fi izzatin, suna cikin girman kai, suna ganin cewa alƙur'anin bai kai ya tunatar da su ba. Wallahi ba kafirai ba, wasu daga cikin musulman ma gani suke sun fi ƙarfin Qur'ani ya tunatar da su. Kana iya samun musulmi amma yana ganin Qur'ani bai kai ya tunatar da shi ba. Kana iya samun musulmi wanda rabon da ya ɗauko Qur'ani ya kaɗe masa ƙura ya ce zai karanta tun Ramadan na bara. Tun Ramadan na mai na bara. Yanzu akwai wacce rabon da ta ɗauko Ƙur'ani ta kaɗe ƙura ta buɗe za ta karanta tun Ramadan na bara. Sai bana idan Ramadan ya da ta ce to an ce watan a rinka karanta Alƙur'ani. Eh to ta sallame kofin Ƙur'anin nan akai Allah sarki bawan Allah kayi ƙura. Ko ka je bawan Allah yayi ƙura. Saboda Ramadan ta karanta shi ba ta manta. Littafin da ake so duk yadda za ka yi a kowace rana, duk yadda ta ɓaci, ki samu lokacin da ko kina dubawa ko da ka za ki karanta Alƙur'ani ko da na minti 5 ne. Duk yadda za ki samu lokacin da za ki karanta Alƙur'ani mai girma. In kina son Allah ya miki albarka, ki karanta Ƙur'ani. Shi littafi ne mai albarka. Babban abin da muke nema a rayuwa menene? Albarka. To albarkar gaba ɗaya tana cikin Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani ya ce kitabun anzalnahu mubarakun.
كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Ya ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Shi Ƙur'anin karan kansa Allah ya ce littafi ne mubarak mai albarka. Da za mu saukar da shi ma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sai da muka zaɓi dare mai albarka da lailatul qadari, a wannan daren muka saukar da Alƙur'ani. In kina son Allah ya miki albarka, riƙe Qur'ani ki riƙe karantawa. In kina son ƴaƴanki Allah ya musu albarka, riƙe Qur'ani ki riƙe karantawa. In kina son gidanki Allah ya masa albarka, riƙe karanta Qur'ani. In kina son kasuwancinki Allah ya masa albarka, riƙe Qur'ani ki riƙe karantawa. In kina son aikinki a gwamnati Allah ya masa albarka, riƙe Alqur'ani kina karantawa. In kina son zaman aurenki Allah ya masa albarka, riƙe karanta Alqur'ani mai girma. In kina son mai gidanki Allah ya mishi albarka, riƙe karanta Alqur'ani mai girma. In kika lizinci Qur'ani, duk abin da yake alaka da ke sai Allah ya sa masa albarka. Haka Allah ya littafin, littafi ne sifa ce ta Ubangiji, haka littafin yake. Kitabun anzalnahu mubarakun, haka Allah ya saukar da littafin. Kamar yadda na gaya muku ba halittar Ubangiji ba ne, haka Allah ya saukar da shi. Littafi ne mai albarka. Wallahi ko abubuwa na rayuwa, rigingimun rayuwa suka ɗaure mun kai, suka sha gabana, wallahi da na dukufa da karatun Alkur'ani mai girma kamar an yi ruwa an ɗauki. Ban taɓa sanin wani abu da nake nema dan amfanin rayuwar duniya ko amfanin rayuwar lahira na riƙe Ƙur'ani ina karantawa Allah bai mun ba, wallahi ban san shi ba. Ko ba ni kaɗai ba ne, duk wanda ya haka Allah zai mashi. Duk wanda ya haka Allah zai mashi. Kin zo kina ta complain, ni matsaloli sun mun yawa, na ma rasa inda zan sa kaina, kai an kusa dai a hura kahon nan kowa ya huta. Ba za ki huta ba, an hura kahon ba wuta za ki je dan ba ki karanta Alƙur'ani mai girma. Ina hutu yake a ciki? In kina son Allah ya baki miji mai albarka, kama Qur'ani ki riƙa karantawa, ki ga me Allah zai miki. In aure kake nema kana son mata mai albarka, riƙe Qur'ani gam kai ta karantawa. Shi Qur'ani in kana karanta shi, Annabi ya ce ba sai ka roki Allah ba. Wanda bai damu da karatun Alqur'ani ba shine ita ce sai ta daga hannu tana ya Allah, Ya Allah a tuna da ni, ba ki karanta Alqur'ani ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ne kudusi, duk wanda ambatan Ubangiji, wanda ambatan Ubangiji kololuwa shine karatun Alqur'ani mai girma, ya shagaltar da kai daga yin addu'a, Allah sai ya baka abin da bai ba waɗanda suka roƙe shi ba. Waɗanda suka kwana suna roƙon Allah, kai ta karanta Alƙur'ani kawai a matsayin ambatan Allah, Allah sai ya baka abin da bai ba su ba. Akwai matsalar ka da Allah bai sani ba? Akwai matsalar ka da kai kanka baka santa ba, Allah ya santa sai warware maka ita. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairu du'a du'a Arafa. Addu'a da tafi kowace alheri Allah ya fi karɓa ita ce addu'ar da aka yi Arfa. Ranar Arfa kana filin Arfa kai addu'a, ba addu'ar da Allah yake karɓa kamar wannan. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin Arfa, kuma aikin haji kwara ɗaya a rayuwar shi, sau ɗaya aikin haji. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a filin Arfa, ranar Arfa, kuma Annabi ya ce ba inda ake karɓar addu'a kamar nan. Da Allah ranar da Annabi zai tsaya ya gaya wa, ya roƙi Allah ya addu'o'i, ta zo ko bata zo ba, dan duniya ta koyi da shi. Amma abin da ya ba sahabbai mamaki, da manzon Allah ya zo Arfa, wannan na roƙon kaza, wannan na roƙon kaza, shi Annabi kawai sai ya kama cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin manzon Allah ya ta maimaitawa har aka bai filin Arfa, bai tsaya roƙon komai ba. Me yasa? Saboda zikiri yake yi. Shi zikiri in ka duƙufa kana yin shi, to ba sai ka roƙi Allah ba, Allah sai ya baka abin da bai ba duk wanda ya roƙe shi ba. Shi yasa ya riƙe wannan zikirin shi ya ta yi. Da ya ce kairu du'a du'a wa Arafa, sai ce wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin abin da Annabi ya faɗa a Arfa da duk annabawan da suka riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa a Arfa shine wannan zikirin da manzo Allah ya karanta a Arfa. To a duk azkar da ake da su, har da wannan zikirin Alqur'ani mai girma shine gaba. To me kike tsammanin kika riƙe Alqur'ani mai girma kina karantawa, ƴaƴanki suna karantawa, mai gida kika ga da bai karanta Alqur'ani ba, cikin hikima irin taku ta mata, samu siyasar da zaka tunatar da shi, shi ma ya ɗauko Qur'ani a karanta. Gidan da ake karatun Alqur'ani mai girma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce nawwiru buyutakum bi tilawatil Qur'an wala tattakizuha quburan kama fa'alatin nasara, kama fa'alatil yahud wan nasara, sallu fil kana'is wal bi'a wa aqalu buyutahum, fa innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wattasa'a li ahlihi wa adaa li ahli samai kama tudhi'u nujumus samai li ahli dunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku haskaka gidajenku da karatun Alqur'ani mai girma. Da me? Da karatun Alqur'ani mai girma. Ke gidanki ba a jin Qur'ani, ba ki karantawa, mai gidan bai karantawa. Ko Saudi one ɗin da zaki dan kama a dan ji karatun Alqur'ani, baki da wannan lokacin. Ke kullum aka same ki zaune kina kallon gidan Badamasi. A ba gidan Badamasi ba, gidan na Ta'ala. Ke kullum aikin ki kenan. Kwana 90 ne ko 99. Kin tambaɗe rayuwar nan ba tabbas take da ita ba. Shekarun nan tafiya suke yi, kwanakin nan tafiya suke yi. Ki waiwaya baya ki tuna yaushe muka yi azumi ba da aka ce har shekara ta kewayo. Ki tuna wata wacce aka yi aurenta ba da dadewa ba, in an zo lissafin shekaru sai ki ji shekara 5 ko 6 ko 7. Ki ta mamaki kamar jiya jiya aka yi aurenta asubi, amma yau shekara 7. Haka shekarun suke tafiya. Kin bar rayuwarki tana tafiya a tambade, kuma kina so ki albarka, kina so ƴaƴanki su yi albarka, kina so Allah ya baki natsuwa, kina so Allah ya baki kwanciyar hankali. Baki ɗauko layin ba, ga layin nan Alƙur'ani mai girma nan za a ɗauko. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce su kafirai fi izzatin, suna cikin girman kai, wa shiqaq da saɓani, sun ƙi su karɓi wannan littafi da Allah madaukakin sarki ya saukar. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
كم أهلكنا من قبلهم
Allah ya ce kam ahlakna, da yawa muka halakar, inji Allah madaukin sarki, min qablihim, kamin su wa'annan kafiran da kake rayuwa da su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamin su Abu Jahil da su Abu Lahabi. Allah ya ce akwai arna da yawa da muka darkake, muka yi maganin su, muka halakar da su kamin waɗannan su zo. Shi yasa duk wanda ya ce da musulunci zai faɗa, ku sa masa ido, ku ji ku ga ƙarshen sa. Wallahi sai Allah ya haɗa shi da musifar da ya rasa inda zai sa kanta. Shi musulunci in ba za ka yi shi ba, kama kanka. Ba wanda ya ce maka dole sai ka yi, la ikraha fid din. Amma kar ka ce bayan kai ba za ka yi ba kuma ba za ka bari a yi ba. Karka ce bayan kai ba za ka yi ba za ka yi faɗa da shi. Karka ce bayan kai ba za ka yi ba za ka tare shi. Karka yadda kai wannan. Duk kafiran da Allah ya halakar da su, ba Allah ya halakar da su ba ne saboda kafaru. Allah ya halakar da su ne saboda kafaru wa saddu. Bayan su sun ce ba za su yi ba, sannan ko sun ce ba za su bar bayin Allah su bi ubangijinsu ba. To a nan Allah ba zai daga maka kafa ba. Shine kam ahlakna me ka ce karni, shine al'ummar da ta rayu a lokaci ɗaya. Duk al'ummar da ta rayu a tsakanin shekara 100, to ana ɗaukar ta al'umma. Allah ya ce mun darkake irin waɗannan al'ummomin da yawa, in ji Allah madaukakin sarki. Waɗannan al'ummomi da suka yi wa Allah fitsara, suka ƙi su bi Allah, har ya kai ga Allah ya zo zai halakar da su. Da halakar ta zo, fanadau, a lokacin da kuma sai suka fara addu'a, ya Allah a janye mana azaba, ya Allah mun yadda za mu yi imani, ya Allah mun yadda za mu gyara. Fanadau, ka zo ka gudu mu yanzu mai amfanin ta, za sake ɗauko kana ɗora masa ne? An riga an makara ko ba makara ba? An riga an makara. Sun yi addu'a amma ba lokacin karɓar addu'a ba, in ji Allah, lokacin karɓar ta ya wuce. Fanadau, sun yi addu'ar, sun kira Allah, amma ina, sun makara, in ji Allah maɗaukin sarki. Ya musulunta, amma yaushe da ya zo zai mutu?
فلما أدركه الغرق قال لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Saboda haka ce masa mai alarama.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Hatta idza adraka hulgarku, Fir'auna bai tashi yin imani ba har sai lokacin da aka zo za a nutsar da shi a cikin kogin Nil. Yayin da za a notar da shi a cikin ruwa, ya ga mutuwa ga ta nan, ya tabbatar da yau fa ƙaryarsa ta ƙare, ya tabbatar da cewa fa ranar da ake gudu ta zo. To shi ga ɗan renin wayo, to bari yanzu ya imani kuma sai ya sake wucewa aljanna don ya rena mutane haka. Da ya faɗi wannan kalma kamin a zo wannan wurin, da Allah ya karɓe shi. Amma yanzu imanin sai yana da amfani? Bai da amfani. Sai ya sake yin kalmar shahada irin ta lokacinsu, ya ce annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il, na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah nan da bani Isra'ila ke bautawa. Yayi kalmar shahada ko bai kalmar shahada ba? Da yayi wannan kalmar kamin yau, da Allah ya karɓe shi. Kun ga musulunta har sau biyu. Bai isa ba, ya ce wa ana minal muslimin, ya Allah ni ma ina cikin musulmai, na musulunta. Ya musulunta sau nawa? Da shekaran jiya yayi wannan musulunta da an karɓe shi. Amma yanzu fanadau wa eh fanadau wala tahina manas. To shi ma fanada wala tahina manas. An zo lokacin da ya yadda ya tuba, amma ba lokacin da ake karɓar tuba ba. Ta riga ta ƙure, ba wannan ne time ɗin ba. Kun san me Allah ya gaya masa? Sai Allah ce al'ana, duk tsawon shekarun nan da muka baka baka tuba ba, sai yanzu. A yanzu da aka zo ƙarshe zaka ce ka tuba? A wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin masu barna, sai yanzu ka ga bala'i sannan ka ce zaka wai ka tuba. Tuban hajiya, hajiya an je Dubai an yi shegantaka, an je Toki an yi tsiya, an je Ingila an yi tsiya, ba tsiyar da ba a yi ba.
An ƙi karatun Qur'ani, an ƙi Allah, an ƙi manzo, an cuci mai gida, an cuci 'ya'yan miji, an yi shegantaka, ba tsiyar da ba yi ba. Wai sai yanzu wani rashin lafiya mai zafi ya kama ta, ta ga alamun kamar za ta tafi, wai hajiya an kama kuka a cikin ɗaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai yanzu hajiya har an yi hankali, wai yanzu hajiya an yadda za a bi Allah, ana maganar tafiya lahira. Da Allah ai waina ai sadaka, wa za a ba sadakar waina? Wainar gidan wa? Sai yanzu ana maganar tafiya, ana maganar wucewa. Ai inna mattaubatu.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Aha. Sai Allah ya ce mai a gaba.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Yawa. To kai su ta kabaro.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah madaukin sarki ya ce ai inna mattawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Waɗanda suka saba wa Allah da jahilci, ilimi na zuwa musu kuma suka tuba. Ke kaza fa ba kyau, ta ce a wallahi da ban sani ba ne, Allah ka gafarta mun, daga yau ba zan ƙara ba. To wannan tuba ita ce tubar da Allah yake karɓa. Allah ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, wa'annan su ne wa'anda Allah yake karɓa tubar su. Amma Allah ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at, waɗanda suka yi ta saba wa Allah, aka yi ta fantamawa, aka yi ta shegantaka, daga duniya sai Abuja, lahira kan babu ita a ciki, ba lahira, aka yi ta fantamawa hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai lokacin da mutuwa ta zo, ana kwance akan gadon asibiti, mala'iku sun fara zagayowa suna duba tayam za a wuce da ita. Qala inni tubtu al'an. To a lokacin da kuma fa imani ya zo, ya Allah ka shaida, ba shaida wanda Allah zai kinto ba sai kin sha wuta. Allah ka tsare mu. Inni tubtu al'an, yanzu na tuba. Allah ya ce bai karɓa wannan tubar. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka waɗannan da suka mutu suna kafirai, Allah bai karɓa tubar su, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce ulaika a'tadna lahum azaban alima, waɗannan mun tanada musu azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce inna Allah la yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir. Allah yana karɓar tuban bawa amma da sharɗi bawan bai zo gargara ba. In sai da ka zo mutuwa ka ce yanzu barke wa Allah wayo, da sanar da hankalinka da lahiyarka kana ganin ai mutuwar ba kusa take ba, barke abin da ka ga dama. Sai yanzu da ka ga alamun mutuwar wai ka ce eh to ashe dai abin nan da gaske ne, to bari mu gyara, lamari ya lalace. Allah ba zai saurare ka ba a wannan lokaci. Allah ka ba mu ikon tuba da hankalinmu. Allah ka ba mu ikon tuba daga laifuffukanmu. Ya ku bayin Allah, dukkan mu masu laifi ne, mu tuba mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce fanadau wala tahina manas. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Allah ya ce wa ajibu, sun yi mamaki. Mamakin me? An ja'ahum munzirun minhum, mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su. Wasu abin da suke gani a ce a haifi mutum a gabansu, ya girma a gabansu, wai kuma ya taso ya ce Allah ne ya aiko shi. Su suna gani idan Allah zai aiko, ai mala'ika ya kamata a turo, ba mutum irinsu ba. Ko kuma idan za a turo, to a dubi ɗan wani ƙasaitaccen sarki ko.
Ko wani kasurgumin mai arziki sai a turo daga wannan family din. Ba wani ɗan talakawa maraya wai sannan ya zo ya ce gashi Allah ya aiko shi ba. Shine wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Suna mamaki wai ta kaka mai gargaɗi zai zo kuma mai gargaɗin daga cikinsu. Har yanzu akwai waɗanda ina an ana wa'azi ba wai ayar suke kallo ba, mai wa'azin ya kai ya gaya musu gaskiya ko bai kai ya gaya musu gaskiya ba. Idan sun girme shi sun fi shi shekaru sai su ga bai kai ba, sai ka ji dan Allah saboda rashin kunya wai yaron nan dan Ladi wai shi ma yanzu shi ne wai wa'azi yake, ba dan gidan Hajiya Shawai ba ne a ce shi ne. To ita ma Hajiya Shawai yaushe aka haife ta? Wannan ba gaskiya a cikin wannan tsari. Naji ba da haihuwar Hajiya Shawai ba sannan ita ta haifo shi, saboda haka bai daɗe zuwa duniya ba, shi yaro ne. To ayar da ya jafa ita shekara ta nawa? Ita ayar da ya ja yau ta kai shekara sama da 1400. Idan shi shekarunsa ba su kai ba, ita ayar shekarunta ita ma bai kai ba. Hadisin da ya ja shekarun hadisin nawa? Kuma duk sanda kuka ji an zo ana yi mutane wa'azi aka fara surutu ai kaza kaza kaza, to gaskiya ce aka zo da ita. Ba taɓa samun mutumin da ya zo da kuri aka ce yaro ba ne. Ko kun taɓa gani? Yanzu da za ka haifi yaro cikin yaranka ba shi ne ƙarami ɗan auta, amma ya gangara Legas ya samo kuɗi ya zama mai arziki da yawa, ya zo gina ma katon gida, ya saya ma sabuwar mota, ya buɗe maka account, aka ce ga ATM sai dai ka rinka dannawa kana withdrawing. Za ka ce baka san shegantaka, wannan yaron yana so ya rena maka hankali, kai kamin a haife shi kake neman kuɗi kai buge-buge, saboda haka ya zai zo sai zai taimake ka? Sai dai ka ji ana Allah ya baka albarka saboda ya kawo duniya. Da ka ji ana rigima da mutum kan ya zo da abu, to gaskiya ce zo da ita. Nan ne za a tsaya ta wani dogon lissafi. Faƙalar kafiruna, sai kafirai suka ce haza sahirun kazzab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji rashin mutunci irin na kafirai. Wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke faɗa wannan magana, wai sahirun masihirci ne, boka ne. Da Allah, boka kafiri ne ko ba kafiri ba ne? Boka kafiri ne. Wanda ya fi kowa tauhidi a duniya suka ce wa kafiri. Wa ya koya wa duniya tauhidi da kaɗaita Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi kowa tauhidi a duniya suka ce mashi boka, masihirci, kazzab, sannan makareci. Wai annabi ne makareci, wanda ya fi kowa gaskiya a duniya. Duk duniya ba mai gaskiya shi. Su kansu, su karan kansu, kamilan da ya ce musu Allah ya aiko ni, abin da suke kiran shi Muhammadu Amin, amintacce suke kiran shi. Sun yadda tun da ya zo duniya bai taɓa ƙarya ba, sun yadda da wannan. Bai taɓa cin amana ba, sun yadda da wannan. Bai taɓa saba alƙawari ba, sun yadda da wannan. Wanda bai yi wa ɗan adam ɗan uwansa ƙarya ba ne zai yi wa Allah ƙarya? Ba ma kazibin ba, kazzab, wato irin shahararren kasurgumin makareci ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai wa'azi yanzu me za a gaya maka hankalin ka ya tashi? Idan za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana, a ce mai masihirci, a ce masa makareci, manzon Allah ya kalle su ya ce wallahi inni la rasulullahi wa in kazzabtumuni. Manzon Allah ya ce wallahi ni annabin Allah ne, dan aikan Allah ne, manzon Allah ne, ko da kun karyata ni, ko kun karyata ni, ni dan aikan Allah ne. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran da ya fara ganin mala'ika Jibril a kogon Hira, ya dawo gida hankalinsa a tashi. Yana dawowa gida ya samu matarsa Khadija, ya ce dassiruni dassiruni, zammiluni zammiluni, a lulluɓe ni a lulluɓe ni. Matar ta san me take yi, Yanzu ba damuwarsa tambaye shi me ya same ka ba ne, bari ta fara biya masa bukatarsa. Khadija ta masa shimfiɗa ya kwanta, ta kawo mayafi blanket ta lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta zo ta kwanta da shi, tana riƙe da shi, yana jin ɗumin jikinta kusa da shi. Da haka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya natsu ya dawo hayyacinsa. Bayan ya farfado ta ce me yake faruwa? Ya ce kin ji abin da na gani, ina jin tsoron kar wani abu ya same ni. Khadija ta kalle ta ce kalla lan yukhziyaka Allahu abada. Ta ce wallahi ba zai yi ba, har abada Allah ba zai kunyata ka ba, Allah ba zai tozarta ka ba. Ka kwantar da hankalinka, karkata da hankalinka, ka kalli ɗabi'unka. Mutum ne kai mai zumunci, mai taimakon talakawa, mai taimakon gajiyayyu, duk wata hanyar alkhairi kana ciki. Sannan Allah ya kaskantar da kai, Allah bai taba kaskantar da mai irin halinka ba. Ku ji abin da Khadija take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara yarda ga Khadija. To yanzu an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ga mutanen duniya shi annabi ne. Ta ina zai fara? Khadija wannan ya bata dama, ita ya fara isar wa saƙon. Ran da annabi ya fara bayyana da'awa kenan. A ranar mutum huɗu ya isar wa saƙon a duniya, ko mutum huɗu na duka a ranar suka musulunta. Farko ita ce Khadija radiyallahu anha. Ya ce mata to Allah ya aiko ni. Domin a lokacin an ce masa ya ayyuhal muddassir.
يا أيها وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولربك فاصبر.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal muddassir, ya kai wanda kake lulluɓe. Mun ce manzon Allah ya sa Khadija ta lulluɓe shi. Allah ya ce kum tashi, ba lokacin kwanciya ba ne. Tashi. In ka tashi me za ka yi? Fa'anzir, maza ka tashi ka fara yin wa'azi. Wasu ya baka fatahir, daga yanzu tufafinka kowane lokaci ka tabbatar suna cikin tsarki, saboda za ka ci gaba da bauta ga Allah madaukin sarki. Warrujuza fahajur, duk inda gunki yake kada ka yi kyauta don neman a baka hadda ƙari. Irin bikin mata, idan ta haihu a kawo mata turmin zani ko na 5,000 ko 6,000. To waccan ta haihu ita ma tana jira, dole a maida kura a niyyarta. Amma ita za ta kai sai ta kai cigambi ta 13,000. To daga nan in wannan ta sake haihuwa ita ko sai ta samu ta sufa mai wala tamnun tastaksir. To amma irin wannan na mata da suke na biki ya halatta ko bai halatta ba? Wasu malamai sun ce shi wannan ba laifi ba da ya halatta. Amma dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haramta masa yayi kyauta domin neman a dawo masa da kyautar har da ƙari, shine wala tamnun tastaksir. Sai Allah ya wata magana, domin Allah ya san gwagwarmayar da Annabi zai shiga. Shi kansa Annabi bai san zai shiga wannan gwagwarmayar ba a wannan lokaci. Ce wala walirabbika fasbir, sannan saboda Ubangijinka kai haƙuri. Domin hanyar da ya ɗauka ɗin nan hanya ce ta gwagwarmaya, hanya ce ta ɗauki ba daɗi, ba abin da ba zai haɗu da shi akan hanyar ba. Shi yasa Allah ya ce walirabbika fasbir, kai haƙuri dan Ubangijinka ba dan kowa ba. To Khadija ita ta fara musulunta a ranar. Shi yasa duk matan duniya mace ta farko da ta fara musulunta ita ce Khadija. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Aliyu, dan babbansa ne, yaro ne ƙarami a gidansa yake. Yace to Allah ya turo ni, ni annabin Allah ne. Sayyidina Aliyu ya ce na yi imani da kai ya Rasulullah. Wannan yasa Sayyidina Aliyu sai zama a cikin yara ƙanana shine farkon wanda ya fara musulunta a duniya. Daga nan manzo Allah sai ya kira Zaid bin Harisa, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai bawansa Zaid bin Harisa, asalin bawan bawa ne na Khadija, Khadija ce ta fara sayo shi. Da ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ba manzon Allah kyautarsa. Sai zama yanzu bawan waye? Bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi ya ce to an fa samu canji, daga yanzu ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni.
In kira duniya zuwa ga bautar Allah. Zaid bin Sarisa ya ce amantu bika ya Rasulullah. Sai zama a cikin bayi shine mutum na farko da ya karɓi kalmar shahada. Daga nan manzon Allah sai ya fita waje, bai yi birki ba sai gidan babban abokinsa shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. A wannan ranar bai da aboki kamar sa. Sayyidina Abubakar kuma babban ɗan kasuwa ne, mai arziki ne, mai mutunci a cikin jama'a, kowa na girmama shi. Yace to kai aboki na fa Allah ya aiko ni, kaji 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 abin da na gani, kuma yanzu mala'ika ya ce ci gaba da isar da sako. Baka taba ƙarya wa ɗan adam ba dai kai wa Allah ƙarya, wallahi kai annabin Allah ne na yadda. Sai zama da sayyidina Abubakar shi ma sai me? Sai zama a cikin maza manya wanda ya fara musulunta a duniya shine wa? Shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Waɗannan su ne waɗanda suka musulunta a ranar wahayi, ranar bayyana risala ta farko, a ranar suka musulunta. Sai na Abubakar yana kalmar shahada, ya ce ya Rasulallah, ai sai ka ba mu dama mu ci gaba da yaɗa wannan addini. Manzo Allah ya ce dama Allah ya ce a yaɗa shi a duniya. Yana dawa sai fara bin mutanen shi. Sai na Abubakar sai na Zubairu ibn Awwam. Zubairu ibn Awwam surukinsa ne. Ya ce to Muhammadu fa Allah ya aiko shi, yanzu annabin Allah ne, kaji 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 kaji, kuma wallahi na yi imani da shi. Zubairu ibn Awwam ya ce ni ma na yi imani da shi. Ya ce wallahi na yadda. Shi ma ya musulunta. Sai samu Usman dan Affan, ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa ne, kuma abokinsa suna harkar kasuwanci tare, mutumin kirki ana mutunta shi. Sai na Abubakar ya je bayyana masa da'awa. Sai na Usman ya ce shi ma wallahi ya karɓa, shi ma nan take musulunta. Sai na Abubakar da ya wuce sai ya samu Abdurrahman bin Auf, babban ɗan kasuwa ne mai arziki, abokin hudarsa. Ya ce kaji kaji kaji, ya ce addinin nan addinin gaskiya ne, Muhammadu ba zai yi wa Allah ƙarya ba, ni ma na yi imani da shi. Daga nan ya wuce ya samu Ɗalha ibn Ubaidillah, ya ba shi kalmar shahada, shi ma ya karɓa. Daga nan ya wuce ya samu Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ba ta hannun manzon Allah ya musulunta ba. Ta hannun waye musulunta? Ta hannun Sayyidina Abubakar. Wa'annan mutane guda biyar dukkan su sun musulunta ta hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kuma dukkan su suna cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, suna cikin mutane guda 10 da aka yi wa albishir da aljanna tun daga nan duniya, amma duka sun musulunta ta hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To daga nan fa aka ci gaba da yada wannan addini, sai waɗannan suka zama su ne gungu na biyu da suka musulunta. Daga nan sai gungu na uku shine gungu su Abdullahi dan Mas'ud. Su Abdullahi dan Mas'ud a lokacin su kuma suka zo suka karɓi kalmar shahada, su ma sun kai su wajen mutum shida ko mutum bakwai. Daga nan aka fara samun mata su Ummu Aiman, su ma suka zo suka karɓi kalmar shahada, suka ainihin wato musulunta a wannan lokacin, sun kai su uku ko su huɗu. Daga nan addinin ya fara yaɗuwa. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrabi.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Ƴan uwanka da danginka ka taro su ka isa musu da wannan saƙon. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyato ƴan uwa da dangi wajen mutum 45. Kamin ya fara yi musu bayani, Abu Lahab ya tada hayaniya, aka watsa taron, bai samu damar isa musu da saƙon da yake so ya isa musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake tara su na biyu waɗanda suka samu damar halarta a wannan taro da aka zo a cikin hadda Abu Talib. Haddawa Abu Talib. Abu Talib da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan saƙon, ya ce ya Muhammad, na san ka mutumin kirki ne, baka taba ƙarya ba, ka je ka ci gaba da isar da wannan saƙon, ni dai ina baka tabbaci ko ban shigo ba zan baka kariya da duk tsaron da kake buƙata. Wannan ya ƙarfafa gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne ya zo ya tara wato duk ƙabilun Qurayshawa, danginsa da ƴan uwansa a gindin dutsen Safa, dukansu ya tara su, duk banu fulan banu fulan duk ya tara su. Bayan sun gama taruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ina so muku tambaya, da zan gaya muku akwai runduna ta sojoji tana gindin dutsen nan ta zo ta yaƙe ku, za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Annabi sai ya gaya musu abin da ba zai yiwu ba. Yanzu kamar yana cikin masallacin da na tara ku, in ce muku da zan gaya muku akwai bataliya ta sojoji suna cikin haraban masallacin nan daga nan baya, Za su kawo muku hari, za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Ai za ku ce a inda akwai su a nan kan ai da ko ta window da mu hange su. Labarin da ya faɗa musu abin da ba zai yiwu ba. Ba yadda rundunar sojoji za ta zo har ta kawo gindin dutsen Safa ta baya, gashi nan suna taro da manzon Allah, babu wanda ya san, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma kun san me suka faɗa? Suka ce ya Muhammad, za mu gazgata ka. Yace saboda me zan ga muku abin da ba zai yi ba ku gazgata ne? Suka ce ma jarrabna alayka kaziba, wallahi a tarihin rayuwarka baka taɓa yi mana ƙarya ba. Kun ji annabi mu. Ke babu ruwanki, a rana ɗaya baki shara da ƙarya baki shara da sau bakwai. Akwai wacce in aka faɗi labari aka ce wajen wa ka ji wannan labarin? A ce wajen Talatu, a ce Talatu eh, in ban da kewa ke riƙe magana Talatu. Ba ɗabi'ar addini mu ba ne, ko yanka ki za a ki faɗi gaskiya, duk abin da zai faru ya faru. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko bai ta ka ja maka kabiya. An gane wannan? Manzo Allah ya ce ban taɓa ku ƙarya ba, suka ce baka taɓa ba ya Rasulullah. Sai ce to fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Ni mai gargaɗi ne a gare ku, idan ba ku yi imani ba akwai azaba mai tsanani da za ta biyo ku. Manzon Allah ya tai musu wa'azi, ya tai musu wa'azi, ya tai musu wa'azi. Kun san me ya faru? Nan take Abu Lahab ya miƙe, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabban laka ya Muhammad, alihaza jama'atana aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ku ji kalmar.
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Muhammad, yanzu saboda wannan magana ka tara mu, duk gumakan da ake da sunan duk a kau da su, a daina bauta musu, a dawo ana bautawa Allah kwana ɗaya tallin tal. Ta ina zai iya jin damuwoyin mu gaba ɗaya? Ya ce kai inna haza la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne, wace irin magana ce ka zo da ita? To fa Abu Lahab ya tsokano Allah, ya tsokano fushin Ubangiji. Annabi zaka ce tabban laka ya Muhammad.
يدا أبي لهب وتب.
Full stop ala rama. Tun daga ranar Allah ya ce Abu Lahab kai dan wuta ne. Da Abu Lahab yana son ƙaryata zai da ba magana Allah ba ce Abu Lahab yana son ƙaryata annabi ba sai musulunta ba. In ya musulunta aya ta zama ƙarya ko bata zama ƙarya ba? Ta zama ƙarya. To da yake Allah ya faɗi magana an riga an gama. Allah ya ce dan wuta ne kai, zaka mutu kana kafiri ka shiga jahannama. Kafirin kuma ya tafi jahannama. Shine ayat da Allah ramma ya karanta mana, aja'al al-alihata ilahan wahida. Na gaya muku sura tana karantar da ku gwagwarmayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a farkon addinin musulunci domin isar da risala. Nan za mu dakata sai gobe Allah madaukin sarki ya kai mu, za mu rinka fara karatu in Allah ya da ƙarfe 11 a tashi ƙarfe 12 in Allah madaukin sarki ya amince. Wannan karatu da muke yi akwai Hajiya Zainab Abubakar, haka ne sunan? Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, amma an fi saninta da Antizi. Ita ce Deputy National Woman Leader ta jam'iyyar APC. Ta ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a gidan talabijin na Farin Wata. Ina fata an fahimci wannan. Za su rinka sanyawa ƙarfe 1 daidai zuwa ƙarfe 2 daidai, awa 1. So wacce tafsiri ya kubuce mata ba da samu halarta ba, to in ta tare Farin Wata a daidai wannan lokaci in Allah ya da za ta kalli tafsiri din. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai wani bawan Allah shi ma ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri naku na mata a gidan rediyo na Freedom da ke Kaduna, da sauran bayan Allah dai waɗanda za mu sanar muku da su daga bayan Allah madaukin sarki ya amince. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai haƙuri da Allah ka ba da minti ɗaya ga Hajiya Zainab.
Eh. Okay.